Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa ma'aikatan lantarki a Najeriya sun janye yajin aikin da suka fara. Haka kuma kamfanin jirgin sama na Emirates ya dakatar da zirga-zirga a Najeriya. Za kuma ku ji cewa 'yan bijilanti sun kashe wata mace mai satar mutane da cafke barayin mutane 12 a jihar Kaduna. A ɓangaren labarin ƙetare, kotun Sifaniya ta saki gawar tsohon shugaban Angola Dos Santos. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, 'yan sanda sun ja kunnen Cristiano Ronaldo. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Ƙungiyar ma'aikatan lantarkin Najeriya sun janye yajin aiki na mako 2 da suka fara a ranar Laraba. A ranar Laraba ne ƙungiyar ta ɗauki wannan mataki bayan tattaunawar da ta yi da ministan ayyuka. Ƙungiyar ta ce za a dawo da wutar lantarki ba tare da ɓata lokaci ba. Sakataren ƙungiyar Joe Ajaero ya ce an janye yajin aikin da aka fara tun mako 2 a daren na Laraba kuma an dawo da wuta. Ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya dai sun kashe babban layin da ke raba lantarki a wani ɓangare na yajin aikin da suka shiga kan rashin biyan su albashi. Ƙungiyar ma'aikatan ta ce tana son matsawa gwamnati lamba ta mutunta yarjejeniyar da suka cimma a shekarar 2019 domin biyan tsoffin ma'aikatan tsohon kamfanin wutar lantarki. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta ce wasu matasa huɗu sun nutse a ruwa a yayin da suke murnar cin jarrabawar kammala sakandare. Lamarin ya afku ne a ranar Talata a tekun Elegushi da ke unguwar masu galihu ta Lekki. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda SP Benjamin Hundeyin ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa matasan sun nutse bayan sun karɓi sakamakon jarrabawarsu daga makaranta. Hukumar gudanarwar tekun ta ce mamatan na daga cikin ɗalibai 10 da suka je wajen don yin murnar samun nasara a jarabawarsu ta kammala karatun sakandare. Mai magana da yan hukumar gudanarwar ya ce yaran sun bijirewa gargaɗin da jami'an da ke kula da tekun suka yi musu. Har zuwa lokacin da aka haɗu wannan rahoto dai, mahukunta ba su bayyana shekarun yaran ba ko kuma daga inda suka fito. Jihar Legas dai na kewaye da ruwa da kuma wuraren shaƙatawa, abin da ya sa mutane kan je don shaƙatawa ko kuma gudanar da wani biki a bakin teku. Kamfanin jirgin sama na Emirates ya sanar da cewa zai dakatar da zirga-zirga a Najeriya daga ranar 1 ga watan Satumba shekarar 2022. Emirates ya ɗauki matakin ne saboda gaza fitar da kuɗaɗen sa daga ƙasar nan. Idan za a iya tuna dai, kamfanin jirgin saman ya aiki da wasiƙa zuwa ga ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika cewa zai rage zirga-zirgarsa daga sau 11 zuwa 7 daga tsakiyar Agusta saboda makalewar kuɗaɗensa da suka kai dala miliyan 85 a Najeriya. A bisa yarjejeniyar da aka cimma da kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje, ana so su rinka sayar da tikitin su da naira maimakon kuɗaɗen ƙasashen waje. Cikin sanarwar da kamfanin jirgin na Emirates ya fitar ranar Alhamis ya ce zai sake nazari akan matakin idan har an cimma wani ci gaba. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya wato NIMET ta ce akwai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa a sassan jihohin Borno, Kebbi, Sokoto da kuma Bayelsa baya ga jihar Delta a cikin kwanaki masu zuwa, daidai lokacin da damuna ke ƙara ƙarfi a sassan ƙasar nan. Hukumar ta ce binciken da ta gudanar ta wajen yin nazari akan danshin ƙasar ya nuna cewa wasu sassan jihohin da ta ambata suna cikin hatsarin fuskantar ambaliya saboda ƙaƙƙarfan ruwan sama ba ƙaƙƙautawa da yankunan ke fuskanta. Zuwa yanzu dai ambaliyar ruwa ta tsananta a yankunan arewacin Najeriya bayan shafe tsawon kwanaki ana tafka ruwa ba ƙaƙƙautawa. Cikin sanarwar da NIMET ta fitar, ta buƙaci ɗaukar matakan kariya da nufin kauce fuskantar ambaliyar tare da zama cikin shirin ko ta kwana. A cewar hukumar, akwai hasashen samun ƙaƙƙarfan ruwan sama nan da 'yan kwanaki kalilan a yankunan jihohin da ta lissafa da suka ƙunshi kaso mai yawa a arewacin ƙasar nan da kuma wasu tsiraru daga kudanci. Yanzu haka ambaliyar ruwa ta yi mummunan ta'adi a wasu ƙauyukan jihohin Jigawa da Sokoto biyo bayan ruwan sama da ake kwararawa a cikin kwanakin nan, inda a Jigawa kaɗai ta kashe mutane fiye da 50 baya ga rushe tarin gidaje.
'Yan bijilanti da ke yin aikin sintiri a ƙaramar hukumar Lere tare da haɗin kan matasa a yankin sun kashe wata mata da ake zargin 'yar garkuwa da mutane ce, kuma sun yi sanar cafke barayin mutane 12 a yayin wani sumami da suka kai. 'Yan bijilantin sun samu wannan nasara ce ranar Talata bayan sun kai farmaki a maɓoyar masu garkuwa da ke garin Kurama a shiyar Mariri. Wani jagora a yankin wanda ya buƙaci a sa kai sunansa ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar sun jima suna addabar mazauna yankin. Shi ma wani ɗan bijilanti da baya so a bayyana sunansa ya ce an kashe matar mai garkuwa da mutane a wani sumaman da 'yan bijilanti suka kai da misalin ƙarfe 3 na daren Talata. A cewar sa sun cafke waɗanda ake zargin masu garkuwa da mutane ne su 13 a maɓoyarsu. Ya sanar da cewa sun kammala lalata sansaninsu, inda a nan take suka kashe wata mace mai garkuwa da mutane waɗanda aka cafke aka miƙa su ga 'yan sanda. Sai dai kakakin rundunar 'yan sanda na jihar DSP Muhammad Jalige bai fitar da wata sanarwa kan lamarin ba. To a ɓangaren labarin ƙetare kuwa, wata kotu a Barcelona ta bayar da umarnin a bayar da gawar tsohon shugaban Angola Jose Eduardo dos Santos tare da mayar da shi gida don binne shi. A hukuncin da ta yanke, kotun ta yanke hukuncin miƙa gawar dos Santos ga matarsa Ana Paula Cristóvão dos Santos don binne shi a Angola. Dos Santos, wanda ya mulki ƙasar da ke nahiyar Afirka mai arzikin man fetur daga shekarar 1979 zuwa shekarar 2017, ya mutu ne a Barcelona ranar 8 ga watan Yuli yana da shekaru 79 bayan ya yi fama da bugun zuciya. Tun daga wannan lokaci tambayar yaushe da kuma inda za a binne shi ta ci karo da matakin gwamnatin Angola da matarsa Ana Paul da wasu 'ya'yansa da suka manyanta. A fagen wasanni kuwa, 'yan sanda sun ja kunnen Cristiano Ronaldo bisa wani faifan bidiyon da ya nuna ɗan ƙwallon ya wabce wayar ɗan kallo ya buga da ƙasa. 'Yan sandan Merseyside sun ce sun yi wa ɗan wasan mai shekaru 37 tambayoyi, sun kuma gargaɗe shi kan laifin da ya shafi cin zarafi da lalata dukiya. Jami'an tsaron sun tabbatar da faruwar lamarin sun kuma damu da halayyar a karawar da United ta yi da Everton ranar 9 ga watan Afrilu. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila ita ma ta ce za ta gudanar da nata binciken nan gaba. A wani labarin kuma, ɗan wasan gaba na Portugal da ke taka leda da Manchester United Cristiano Ronaldo ya ce nan da makonni 2 gaskiya za ta bayyana kan jita-jitar yunƙurinsa na rabuwa da ƙungiyar tasa mai doka gasar Premier Ingila. Ronaldo ya katse shirin da ya kan tofa albarkacin bakin da ake yi game da makomarsa a Manchester United ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda ya ce akasarin labaran da kafofin watsa labarai ke wallafawa kan batun neman sauyin shekarsa ba gaskiya ba ne. A cewar Ronaldo, yana da littafin rubutu, kuma a cikin 'yan watannin baya-bayan nan daga cikin labarai 100 da aka wallafa a kansa, biyar ne kawai suka yi daidai da gaskiyar abin da ke faruwa. Duk da cewa United ta ci gaba da nana ta cewa Ronaldo ba na siyarwa ba ne, ana kyautata zaton kocin ƙungiyar Erik ten Hag a shirye yake ya bar ɗan wasan ya sauya sheka matuƙar ya matsananta. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu ne, amma kafin ne salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukansu at Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Suleiman Hassan da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kasancewa da tashar ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.